Ce ka ce.
A kashen kashe dai, alkalin ma daga fadar shugaban ƙasa na nuna da cewa shugaba Tinubu ya aike da ƙudurin nan da ke neman ƙirƙirar 'yan sandan jihohi zuwa majalisar dattijan Najeriya. Har ma dai majalisar ta ɗage zamantan da ta yi taro na kuskus domin tattaunawa akan batun da ta ce mutuwar da aka samu na ɗan majalisar wakilai tare Najeriya ne ya sanya bata tattauna ƙudurin ba. Amma can tuni kuliya manta saba ta ɗage sauraron shari'ar Nafi'u Bala Gombe da David Mark da ta ce za a yi shi 30 ga watan Yuni.
Duk da kwatance da kuma cikwikwiyar sukar da aka ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi yana yi ga shugaban ƙasa Tinubu, a ƙarshe dai ya sanya an ji fadar shugaban ƙasan ta fito fili ferere tana faɗa Mr. Peter Obi cewa nasarar da jam'iyyar APC ta samu a jihar Ekiti da kuma na 'yan majalisun dattijai a wasu jihohi ya nuna cewa ana yin gwamnatin shugaba Tinubu. Yayin da su kuwa gwamnonin tarayyar Najeriya Martin aka ji suna ƙara mika buƙata a ƙara ba su jarragama ikon 'yan sanda a jihohinsu domin ƙara tabbatar da tsaro.
Ganin yadda rundunar tsaro cike tare ƙasar nan ta damƙo Omoyele Sowore ya sanya Peter Obi na tabbatar da cewa hakan ba inganci ba ne wa demokaradiyyar wannan ƙasa. Da gefe guda shi wani malamin addinin Kirista Bila yana ƙarin haske cewa hukumar nazar miya da waƙa cika ta ce EFCC ba za ta iya hana cefanar da ƙuri'u ba.
A ƙarshe dai fafutukar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai a kan samun damar beli ta sake haɗuwa da tasgaro biyo bayan da aka ji wata babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja ta ci gaba da tabbatar da sharaɗin da ta gindaya masa cewa lallai sai an cika sun kafin ta ba da belinsa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkan da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Talata na 4278 dindin. Irin kai kawo da ake na sauraren shari'ar nan ta tsohon gwamnan Nasiru Ahmad El-Rufai kan zargi cewa ya yi kutse cikin bayanan mai ba shugaban kasa shawara karkokin tsaro. Ya hango rahoton na da cewa tsohon gwamnan zai gabatar da matsayinsa na cewa babu abin da zai ce wurin rufe shaida'un da aka nemi ya bada ka wannan shari'a da ake ci gaba da tukata. Caku a gefe guda tuni wani jigon jam'iyyar APC yake ƙara haske cewa akwai matsala, musamman ma dai kai kawo da ake wurin tabbatar da nasarar jam'iyyar APC da a cewar shi dai. Duk da muna matsayin jagorori a jam'iyyar APC, amma dai muna faɗi wa jam'iyyar APC cewa akwai 'ya'yan tan da za su yi mata angulu da kan zabo. Sanusi Sa'adu Bungudin da ke cikin jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara ya ce dolen dole a yi dukkanin mai huwa wurin gyara matsalolin jam'iyyar APC a arewacin Najeriya ma daman ana buƙatar nasara. Domin da yawa fa cikin jagororin jam'iyyar APC a ƙarshen ƙarshe dai za su yi angulu da kan zabo ne domin tunani da suke na cewa domin matsaloli da daman gaske na abibaɗan da aka yi musu. Ta ko a gefe guda shi Sunday Igboho wanda ke fafutukan ƙirƙiran ƙasan Oduduwan ne dai ya yi ƙarin haske cewa za mu yi ƙoƙari wurin salwantar daren duk wanda muka same shi ɗan ƙabilar Yarbawa ne amma kuma yana taimakawa 'yan bindiga wurin kakkatsa zaman lafiya a yankin Yarbawa da ya ce ba fa za mu lamunci wannan ba. Sunday Igboho dai yana cikin waɗanda suka yi jagorancin yunƙurin ganin ƙirƙirar ƙasar Oduduwa da daga bisani jami'an tsaro suka kai mai baran da ya fice daga Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare. Sai dai a gefe guda asalin da wasu ƙasashe suka ce ba za Su lamunci jakadun Najeriya da aka aike musu ba. Rahotanni na nuna da cewa kimanin jakadun Najeriya 63 dai sun samu amincewa daga ƙasashen da aka tura su. A cewar gwamnati tarayya dai ta yi dukkan mai yiwuwa wurin ganin aminta da jakadun natan da za su zama wakilan Najeriya a ƙasashen domin ci gaba da yaukaka hulɗar diflomasiya. A gefe guda kuwa, shari'an nan ta tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da dai ta dawo da aka hange shi gaban kuliya. Ana ci gaba da ƙarin haske da mai da yadda aka yi akan zargin dadiman kuɗi naira miliyan 8,000 da miliyan 700. Shari'ar da ke ƙarƙashin mai shari'a Joyce Abdulmalik ya hango yadda aka ci gaba da karatun tiriyan tiriyan akan zarge-zargen Abubakar Malamin da mai ɗakin Hajiya Bashir Asabe da ɗansu Abubakar Abdulaziz Malami. EFCC dai ta shigar da ƙorafi a bisa zarge-zarge guda 16 da ce wata dai an yi wance kali da kuɗi naira miliyan 8,000 da miliyan 713 da dubu 923 da 759. Sai dai a gefe guda shi shugaban jam'iyyar APC a tare ƙasar nan Yilwatda ne da ya bulla yana jinjinawa ministan babbar tare Abuja Nyesom Wike. Da shi dai Nyesom Wike fa ya riga ya zamo ƙwararre kuma gogagge wurin aiki na alasan barka. Kuma aikin ma dai ya zamo jinin jikin Wiken ta yadda babu yadda za a yi ka rasa Wike da nasarar samar da ayyuka na more romar demokaradiyya wa al'umma.
To sai dai can kuwa game da haɗe kawuna da aka ji lauyoyi a yankin kudancin tarayyar Najeriya sun yi, sun maka rundunar sojin tarayyar Najeriya a gaban kuliya da neman diyyar wasu maƙudan kuɗaɗe saboda irin dokoki da ake sanyawa, musamman ma dai akan hanyoyi da ake sanya shinge-shinge na wanda aka fi sani da checking point a turanci, domin ganin cewa sun ƙwatarwa kansu 'yanci ga irin abubuwan da suke faruwa, da suka ce ba za su ci gaba da bari waɗannan al'amura ana cutar da al'ummar yankin ba.
Da Najeriya da yango lauyoyi a kudu maso gabashin Najeriya sun shigar da rundunar sojin Najeriya gaban kuliya kan yawan zangungunan binciken jami'an tsaro, suna kuma neman diya naira miliyan 5,000. Kyakyacewa da dariya. Ya ce kajin masu abu da abunsu, in arewacin Najeriya ne gum za ka ji, amma su gabewa suka yi. 'Yan checkpoint da aka sa domin laliban waɗanda ke kawo tarnaƙin tsaro a arewa maso gabashin shi suke son guntulewa. Wai har ma a biya su diya da naira miliyan 5,000. To ga kuka gwamnatin tarayyar nan a ci gaba da tukata. Amma ko ma menene, ɗan Najeriya ce mai mura shi ke da majina. A ƙarshen ƙarshe fa sai ka ga sun ɓulle. Wannan fafutuka nasu da buri sai ka ga ya tabbata. Da Najeriya ya ce ana yin ta. Mu dai namu ido muna ji, muna gani, muna kuma sauraro daɗa. Amma dai kamata ya yi su ma arewacin Najeriya, musamman dai lauyoyin nan, su riƙa tirewa wurin ƙeƙashe ƙasa akan abin da suke ganin zai iya kawo naƙasu a arewacin Najeriya. Domin dai sanin doka bai fi sanin doka ba. Kuma arewacin Najeriya na tare da jibgin waɗanda suka san doka, tsoro ne kawai ko kuma lamarin bai damun su daɗa.
To sai dai can kuwa ita tuna aka ji ƙungiyar nan ta Renewed Hope ƙarƙashin jagorancin Honorable Muhammad Abubakar Mamadi da kuma shugaban ƙungiyar nan ta Aminiya Amana, Malam Aminu Zaria ne aka ji sun tallafa matasa mutum 1,200 da jarin da za su gaba da gudanar da sana'o'i bayan kuma an koya musu sana'o'i. Wanda a lokacin yayen ɗaliban ne da ba su jarin kuma aka ji shugaban ƙungiyar nan ta Aminiya Amana, Malam Aminu Zaria, da wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar sun tashi suna cewa.
Wannan taro ya zo ne a wannan gaba na Renewed Hope, amma koyarwan da muka yi na wa'innan ɗaliban, mun koyar da su ne a ƙarƙashin Aminu Zaria Skill Acquisition Center for Uba Sani. A lokacin muka koya ma mutane sana'o'i guda 1,200 a nan Igabi, a nan Rigacikun, wanda Mamadi duk local government da muka je muka koya wa mutane aiki, da shi muke zuwa, da shi muke koyarwa, da shi muke ba da wannan kuɗaɗen. To a yau mun yaye ɗalibai 1,200 a wannan local government. To amma saboda akwai bukunkuna da aka yi na Christmas, akwai na sallah, akwai azumi da aka yi, ba mu yaye ɗaliban nan ba, ba mu ba su kuɗin da ya kamata mu ba su su je su ja jari ba. Muka dinga ɗaga wannan taro. Kafin mu yi wannan taro, sai Allah ya ba shi girma na coordinator na Renewed Hope na Kaduna State, wato kwamitin da take yayyafa a rage raɗaɗin da ake ciki a Najeriya, wanda ake ta Renewed Hope, shine coordinator a Kaduna State. Saboda haka muka canza sunan wannan koyar da Taron wannan koyar da wannan aikin zuwa Renewed Hope, saboda duk abin da muke yanzu muna yin ƙarƙashin a Renewed Hope ne ko kuma Ahmed Bola Tinubu Mobilization Network.
Daga bisani kuma an ji babban mai taimaka gwamna Malam Uba Sani akan al'amuran da suka shafi siyasa da ɗan takarar majalisar wakilai na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, Honorable Abdulaziz Kaka, sun ƙara da nasu jawabai.
Wannan rana ta yau rana ce mai cike da ɗimbin tarihi. Shi isa da na tashi bayani na, sai da na fara miƙa godiya ga balaraban gwamna, gwamnanmu Sanata Malam Uba Sani. Yau rana ne da za a ba da tallafi a bisa jagorancin Sanata Malam Uba Sani da shi da shugaban ƙasanmu Sanata Alhaji Ahmed Bola Tinubu, a ƙarƙashin jagorancin coordinator Renewed Hope Agenda na jihar Kaduna, Honorable Abubakar Mamadi. Don Allah mata, wannan tallafi tallafi ne da za a sa shi a gaba a yi sana'a.
To ko me su waɗanda suka amfana da wannan tallafi da kuma koya sana'o'i suka ce?
Sunana Hadiza Hamza Muhammad.
Me za ki ce akan wannan tallafi da aka baku?
Gaskiya muna godiya sosai, sabida gaskiya wannan tallafi da aka kawo mana ba kawai sun kawo mana ba ne wai don su wannan, sun kawo mana ne su nuna mana akan da cewa su sun cancanta, saboda suna so su ga mutanensu suna haskawa, suna so su ga mutanensu sun koyi abu mai kyau, suna so su ga mutanensu suna haske kamar taurari. Saboda haka mu ba mu da abin cewa, su ne manyanmu, su ne komanmu, saboda mu mun ɗauke su a matsayin wanda suke sheƙi kamar zinari, mun ɗauke su kamar wa'inda suke haske kamar taurarin da suke sama. Bola Ahmad Tinubu babba ne, jarumi ne, jajirtacce ne. Sanata Uba Sani uba ne, uban marayu, uban talakawa, wanda yake so ya ga kowa yana cikin farin ciki.
Shugabannin ƙungiyar nan ta Renewed Hope ƙarƙashin jagorancin Honorable Abubakar Muhammad Mamadi da kuma shugaban ƙungiyar nan ta Aminiya Amana, Malam Aminu Zaria, lokacin da suka yi bikin yaye ɗalibai mutum 1,200 da suka tallafa musu da jari na ci gaba da gudanar da sana'o'i, bayan kuma an koya musu sana'o'i, inda aka ji wasu daga cikinsu su ma sun ƙara da godiya.
To sai dai daga can fadar shugaban ƙasa, alƙalma ne suke nuna cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike da ƙudurin nan na garan bawul wa dokar 'yan sanda domin ƙirƙirar 'yan sandan jihohi. Wannan ƙudiri ne shugaba Tinubu ya faɗi wa jagororin majalisa tuntuni cewa Allah su yi dukkan mai yiwuwa wurin aminta da shi domin a sami 'yan sandan jihohin da zai taimaka wurin magance matsalolin tsaro da ke faruwa a lunguna da saƙuna na jihohin wannan ƙasa. Tuni da rahotanni suka hango majalisar dattijan Najeriya ta yi zama akan wannan ƙudiri. Har ma ta yi yunƙurin tattauna ƙudurin, sai dai ta ɗage zamanta cikin gaggawa biyo bayan rasuwar ɗan majalisar wakilai tare Najeriya, Honorable Yahaya Tungo. A can Godswill Akpabio mun shirya tattauna wannan batu. Amma mutuwan ɗan majalisar da yake wakiltar Kwami Funakaye a jihar Gombe ya sanya dolen dole mu ɗage zaman zauren majalisar har zuwa zama na gaban da za mu tattauna akan wannan ƙudiri domin feƙe shin da kashen kashe da majalisar dattijan Najeriya za ta yi matsaya.
To sai dai nan kuwa shi ɗan takarar majalisar wakilai na ƙaramar hukumar Zaria a jam'iyyar NDC, Honorable Hamis Idris Mai Ganda, an ji ya kira wani gagarumin taron bayar da tallafi ne na kuɗi da babura da sauran kayayyaki, musamman ga iyaye mata masu marayu, domin samun jari da dogaro da kansu. A yayin jawabinsa ne a wajen taron da ya gudana a birnin Zazzau, ɗan takarar majalisar wakilan na ƙaramar hukumar Zaria na jam'iyyar NDC, Honorable Hamisu Idris Mai Ganda, aka ji ya fara da cewa.
Ba waje ne muka zo ba don komai ba, don mun ga cewa ya kamata akwai wani abu da za mu yi al'umma na ƙaramar hukumar Zaria, saboda akwai abin da yake ta damun mu ko lokaci. Kullum abin da ke damun mu shine za a ga yan uwanmu Allah musu rasuwa, kuma yan uwansu ba su iya tallafi dan Sana'a da mata za su yi a gida wanda za su riƙe kansu don taimakon kansu. Ko cewa ya kamata a ce duk wani makoci, ba wai lallai sai mai neman wani abu ba, kuma tsakanin da Allah neman wani abu ba don neman siyasa ba ne. Tun kafin a ce za mu fito takara a jam'iyyar NDC, wannan abin muka sa shi a cikin ajandan wanda za mu yi. Sai kuma da hukuncin Ubangiji da nufin Allah tabaraka ta'ala, a shi Allah abin da ya tsara shi ke faruwa. Sai Allah ya tabbata cewa za mu takara a wannan lokaci. Sai Allah ya tabbata mana da tiket ɗin takararmu da yardan Allah da yardan girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna tare da al'ummar mu kowane lokaci, kuma akwai wanda ke nan biya musu kuɗin makarantu a nan makarantar Zuwa Academy, akwai wanda muke musu kuɗin makaranta kamar wancan makaranta a Sakafa, akwai makarantar da take bakin kasuwa, akwai makaranta Tamina Academy tana cikin Kogoro, duka muna ɗan biya. Akwai makaranta a Angon Juna wanda muna biyan ma yara makarantu. Kuma ga cewa to an dama yaro makaranta ya je makaranta ya dawo, ai ba abin da zai ci. Amma idan aka taimaki iyayensa aka ba ta ɗan jarin da ta je ta sayar wani abu, ba sai an je gurin wani mai kuɗi na wulaƙanta su ba.
Daga bisani shi ma dai an ji sakataren jam'iyyar NDC na jihar Kaduna da ya halarci taron, Honorable Balaraba Ayuba, shi ma ya shaidawa duniya cewa.
Wannan masomi ne, wannan masomi ne, wannan masomi ne, na ƙara faɗa su uku. Baka zaɓe shi ba, ya kuma ka zaɓe shi, ya kuma hau kujeransu. Ku da zan miƙa wannan kyauta da aka ba ku jari. Jari ne ba kuɗin Indomi ba. Kuma a wannan empowerment ɗin da Hamisu yake yi, naira ɗaya ko party ko daga national ba wanda ya bashi. Inda ya bashi dole in sani, dole kuma in yi signing. So gashi a gabanku, in ban manta ba shi ya sani takararsa Allah ne ya tsaya, ni na tsaya a jihar Kaduna. Jama'a, ga Hamisu naku, tun kafin ku kai shi mataki bai taɓa wata takara ba, ga mashin, ga kuɗi, ga mata, ga marayu da ya tallafa musu. Tausayi ne. To yaya kuma ya taka gurin da zai dafa madafan da zai taimake ku?
To ko me shugabar mata ta jam'iyyar NDC ta shiya ta ɗayan jihar Kaduna, Hajiya Fatima Shehu, da sauran waɗanda suka amfana suka ce a wurin wannan taro?
Sunana Fatima Shehu, Kaduna State Zaria Local Government, Zonal Woman Leader, Zone 1 Northwest. Ina farin ciki game da wannan taro da aka yi, kuma muna Honorable Hamisu Idris murna da kuma yana kokarta sosai. Dama shi mutum ne mai yi kafin wannan lokacin.
Sunana Haruna Aminu. Muna mika godiya ga wannan kyauta da aka bamu, kyautan mashin aka bamu. Shi ma wanda ya bamu, Allah ya ƙara taimaka mu.
Sunana Shafa'atu Hassan, gidan makaranta Zaria. Game da wannan bawan Allah mai tausayin al'umma, mai fatan ya ga kowa da kowa yana cikin walwala da farin 300,000 da aka bani na maganan jari. Alhamdulillah, na gode.
Shugabar mata ta jam'iyyar NDC ta shiya ta ɗan jihar Kaduna, Hajiya Fatima Shehu, da wasu daga cikin mata da suka amfana da tallafin da ɗan takarar majalisar wakilai na ƙaramar hukumar Zaria na jam'iyyar NDC, Honorable Hamisu Idris Mai Ganda, ya kira wani taro domin tallafa mata da kuɗaɗe da kuma sauran kayayyaki domin dogaro da kansu, musamman ma waɗanda suke da marayu. Nan kuwa shugabannin jam'iyyar ADC na shiya ta ɗayan jihar Kaduna ne suka gudanar da taron manema labarai domin miƙa kiransu ga uwar jam'iyyar ADC da suka ce ya kamata ta mutunta kundin tsarin dokar jam'iyyar ADC, musamman ma dai akan kwamitin da ta kafa na ɗaukaka ƙara. Da shugabannin suka ce akwai buƙatar ta tabbatar da wane ne sahihin ɗan takara na gwamna na jam'iyyar haɗakan ta ADC a jihar Kaduna, domin da su suna goyon bayan ganin cewa jam'iyyar haɗakan ta ADC ta kai ga matakin nasara a jihar ta Kaduna.
Da farko sunana Usman Aliyu As-Salafi, ni ne zababben ciyaman na ADC na karamar hukumar Sabon Gari da ke wannan jihar tamu ta Kaduna a tarayyar Najeriya. Wannan zama ya ƙunshi Zone 1 gaba ɗaya, wanda ya ƙunshi local government guda takwas daga Zaria, Sabon Gari, Kudan, Ikara, Makarfi, Soba, Lere, Kubau. Waɗannan su ne Zone 1, ciyamomin su da sakatarorin su da shugaba wanda yake wakiltan wannan Zone 1 namu, Malam Muhammad Bello. Da su muka zauna don neman mu wannan yanki namu mafita da kuma wannan jiha tamu da kuma Najeriya baki ɗaya. Alhamdulillah, wannan zama mun yi shi Sa neman mafita gaba ɗaya ga jam'iyyar tun daga matakin gunduma, ƙaramar hukuma da jiha baki ɗaya. Zaɓe ya gabata na zaɓen fidda gwani, wanda bayan an yi shi abubuwa sun taso mabambanta. Gwargwadon haka muke kallon abin da zai zama ma jam'iyyar mafita da jihar gaba ɗaya da Najeriya in general. Wannan shine dalili muka zauna da 'yan uwa muka tattauna, muna ba da shawara lallai uwar jam'iyya tun daga mataki na ƙasa zuwa duk inda hannu zai kai a zauna a yi nazari don fitar da matsaya kwara ɗaya wadda za ta taimaki wannan jam'iyya, saboda wanda za su kada ƙuri'a su san me za su yi. Bayan an kada ƙuri'an kuma ya zamo ya samu wato mataki na zama da digadigansa, kar a zo a bar baya da kura. Baya da kura shine a yi abin da babu tabbas a kansa, ko dai ana shakka ko ana ɗarɗar ko ana jin tsoron ma rashin wato tabbatuwan abin ko da ya bugu. Wannan na cikin makasudin zaman mu. To mu abin da muke kira kullum, kwamiti da aka turo aiki suke ma jam'iyya, tunda aiko su aka yi su zo su tantance abin da ya faru na zaɓen fidda gwani. Muna kyautata zaton kuma za su yi abin da ya kamata don neman ma jam'iyyar nan da jihar nan mafita. A ƙarshe ina kira ga daukacin al'umman Najeriya masoya jam'iyyar ADC da jihar Kaduna da karamar hukumar Sabon Gari da sauran Zone 1 gaba ɗaya, dukkan mabiya, na farko sa tafiyan nan cikin addu'a, na biyu kuma kowa ya tsarkake niyyarsa, ya sami yaƙinin cewa duk abin da Allah ya daidai ne. Kuma niyyar mu shine a samu tsayayyen adalci, ingantaccen shugabanci a jihar Kaduna. Su ma kwamitin su yi abin da ya kamata don neman ma al'umma mafita, ba don karan kansu ba, don bin dokoki na jam'iyya, tunda jam'iyya tana da ka'idoji na constitution da ake bi, a bi shi, kada a yi wato a yanke shi, domin yanke shi na iya haifar da matsaloli kamar yadda aka yi a wasu wurare, ba sai mun buga misali ba, duk dan Najeriya ya san an yi. A ƙarshe muna ma kowa addu'a, Allah ya albarkace mu da jam'iyyar ADC gaba ɗaya.
Shugabannin jam'iyyar haɗaka ta ADC na shiya ta ɗayan jihar Kaduna kenan suka gudanar da taron manema labarai domin mika kiran su ga uwar jam'iyyar haɗaka ta ADC ta jihar Kaduna da suka ce ya kamata ta mutunta tsarin dokar jam'iyyar ADC, musamman akan kwamitin ɗaukaka ƙara da jam'iyyar ta kafa, wanda kuma suka ce akwai buƙatar a tabbatar da wane ne sahihin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar haɗakan ta ADC a jihar Kaduna, domin dai suna goyon bayan ganin cewa jam'iyyar haɗakan ta ADC ta samu gagarumar nasara, wanda kuma suka ce rashin tabbatar da wane ne cikakken ɗan takara a jam'iyyar na gwamnan yana ƙara janyo koma baya.
Can kuwa daga gaban kuliya ban ta sabon da ke sauraron shari'ar nan ta Nafi'u Bala Gombe da David Mark akan shugabancin jam'iyyar ADC. Rahotanni ke da cewa dai kotun ita ma ta ɗage sauraron wannan shari'a zuwa 30 ga watan Yuni. A cikin kotun dai 30 ga watan Yuni dai za a tattauna domin ci gaba da feƙe alƙalima a kan fafutukan Nafi'u Bala na ganin an karɓe shugabancin jam'iyyar ta ADC daga hannun David Mark a miƙa mashi. Mashari'a Peter Lifu ne da yake sauraron shari'ar. Da coci dai zama na gaba zai ci gaba da warware dukkanin dukunkune neniyar da ke cikin wannan shari'a tsakanin ɓangaren Nafi'u Balan da ɓangaren David Mark.
To sai dai can kuwa shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai da ke fafutukar ganin cewa ya samu dama na ba da belinsa a gaban babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja. Maganar ba da belin ce aka ji ta sake haɗuwa da wani tasgaro, domin kuwa tana aka ji babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja ta ki rage ko da kaɗan daga cikin sharɗa da ta gindayawa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai, da ta ce dole ne sai ya cika su kafin ta ba da belinsa. Wannan da yana zuwa ne a wannan rana ta Talata da aka ji mai shari'a Joy Abdulmalik tana mai ƙara kausasa kalamanta akan belin na tsohon gwamnan jihar Kaduna. Dama dai tun da farko an ji lauyan da ke kare tsohon gwamnan jihar Kaduna Paul Erokoro ya balle yana mika buƙatar cewa kotun ta taimaka ta sassauta tsohon gwamnan jihar Kaduna wasu sharuɗan da ta riga ta gindaya saboda matuƙar tsauri da kuma wahalar cikawa, wanda har ma aka ji babban lauyan yana mai bayyana cewa sharuɗan sun yi tsauri sosai. Gaskiyar magana akwai buƙatar kotun ta ɗan sassautawa tsohon gwamnan jihar Kaduna, waɗanda suke nuna cewa akwai buƙatar dole sai yana da wasu kadarori a Maitama da kuma a Sokoro da ke birnin Abuja kafin a samu damar ba da wannan beli. Da lauyan Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya ce gaskiyar magana dai idan aka duba irin waɗannan sharuɗa da aka gindayawa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai sun yi matuƙar tsauri da kuma za su yi wahalar cikawa. Sai dai kuma shi a nasa gefen lauyan gwamnati Oluwale Aladeboye tuna aka ji ya ki amincewa da buƙatar da lauyan tsohon gwamnan jihar Kaduna ya kawo gaban kuliyar, da ya ce ai akwai ma'aikatan gwamnati da dama waɗanda kuma suka cika sharɗa wanda kotun ta gindaya kana ta amince musu da buƙatar ba da beli.
Saboda haka ne yake mai karar cewa tuni dai kotun ta riga ta zartar da wannan hukunci ta bakin mai shari'a Joy Abdulmalik ɗin da ya ce gaskiyar magana dole ne sai an tabbatar da an cika waɗannan sharuɗa da aka gindaya na mallakar kadarori a wuraren da kotun take da buƙata kafin da ya samu damar ba da wannan beli ga tsohon gwamnan na jihar Kaduna. To sai dai can kuwa ita tana aka ji fadar shugaban ƙasa ta balla tana watsi da dukkanin wani kiraye-kiraye da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, kana kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Mr. Peter Obi yake yi ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da yake nuna cewa akwai buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi murabus daga kan shugabancin ƙasa Najeriya saboda ya kasa shawo kan ƙalubalen da ke fuskantar wannan ƙasa. Wannan kuma shine babban abin da ya soki zuciyar fadar shugaban ƙasar. Aka ji ta ta bakin mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman a harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga yana mai tabbatarwa da duniya cewa kwatancin da shi Mr. Peter Obi yake yi da wani firaminista na ƙasar Birtaniya da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya kamata ya gane cewa wannan kwatanci da yake yi ko kaɗan bai dace ba, kuma ma dai ya kauce da dukkan wani tsari na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya, wanda ya ce gaskiyar magana ma dai idan aka duba irin kira-kiran da Mr. Peter Obi yake yi, wanda dama dai ya riga ya saba yana yin su tun a shekarar 2023 da ta gabata, lokacin da jam'iyyar APC ta samu nasarar lashe shugabanci na wannan ƙasa. Mr. Peter Obi ya ɗaura ɗanbar kiraye-kirayen cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi murabus daga kan shugabanci na wannan ƙasan, da fadar shugaban ƙasan ta ce wannan kuma ya zama kamar wasan yara ma idan aka duba irin abubuwan da Mr. Peter Obi yake yi tun a wancan lokaci. Saboda haka babu buƙatar a sake duba batun Mr. Peter Obi na cewa ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dole ya sauka daga kan shugabanci na wannan ƙasa. Fadar shugaban ƙasan da ta juya game da nasarar da ta samu a zaɓen da aka gudanar a jihar Ekiti na gwamna da kuma na wasu 'yan majalisar dattijai a jihar da ma wasu jihohi a tarayyar Najeriya, an ji tana mai ƙara tabbatarwa da Mr. Peter Obi cewa nasarar da jam'iyyar APC ta samu ta ƙara tabbatar masa da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu har yanzu dai 'yan Najeriya suna yin sa. Saboda haka ne ma dai aka ji ciki wata sanarwa da gwamnatin ta fitar tana mai tabbatar masa da cewa manyan ƙalubalen tsaron da ake fuskanta da na tattalin arziki tun daga lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo kan shugabanci na wannan ƙasa ya magance wani kaso mai yawa daga cikin matsalolin da ake fuskanta a ɓangaren tsaron da kuma na tattalin arziki na wannan ƙasa, wanda kuma fadar shugaban ƙasan ta ce nan ba da wani lokaci ba ma mai daɗewa gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu za ta kau da dukkanin wani ƙalubale na tsaro. Fadar shugaban ƙasan ta kuma ci gaba da bayyana wa Mr. Peter Obi cewa matsayin ingantuwar tattalin arzikin ƙasa tarayyar Najeriya ya ƙara ƙaimi idan aka duba irin yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu ƙasar a lokacin da ya karɓe ta ga hannun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Fadar shugaban ƙasan tana mai ƙara da cewa an ci gaba da ƙarin samun hauhawa na man fetur da ƙara inganta samun ma'ajiyar kuɗaɗe ta tarayyar Najeriya, wanda ta ce dukkanin su wannan da wata nasara ce gagaruma da gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta samu. Dangane da ababen more rayuwa kuwa, tuni ma ne aka ji gwamnatin tana ci gaba da nuni da cewa wasu manyan ayyuka da suka hada da babban hanyar Iko zuwa Kalaba da babban titin Sokoto zuwa Badagiri da aka yi ƙarƙashin gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara tabbatar da cewa jajircewa ce ta gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. An aka dawo ɓangaren ilimi, nan ma dai an ji fadar shugaban ƙasan tana mai nanatawa Mr. Peter Obi cewa ai gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta bullo da rancen bashi na ɗalibai da za su gudanar da karatu a wannan ƙasa, wanda ta ce dukkanin matakai ne na samar da ci gaba. Ga kuma batun jami'o'i a tarayyar Najeriya da ta ce ita ma da gwamnatin ta sasanta matsalolin da ake fuskanta da su. Har wa yau akwai magance matsalolin wutar lantarki da fadar shugaban ƙasan ta bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawari zai kuma samar da wutar lantarkin nan ba da daɗewa ba, tunda dai ya ɗauki matakai na ƙara inganta ɓangaren wutar lantarkin a wannan ƙasa.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu aro akwai alƙawarin da cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa, an ce ka ce ina muku fatan alkhairi, ku miƙa mana kirana ga jama'ar Najeriya da su daina ɗaukan doka a hannunsu, domin babu abin da hakan yake haifarwa sai matsala. Saƙon Raba Mai Gwaba Ɗanja. Saƙon mana gaba ko ya ce, salaman ce ka ce, daga Nasiru Siniyo kan Kurmi, ya ce an ce ka ce muna ƙara yi muku godiya game da yadda kuke tsage gaskiya. Salaman ce ka ce, ku faɗa jam'iyyar PDP ta yi haƙuri kawai don ta mutu murus, ba kuma sauran abin da ya rage. Ba kuma za ta yi tasiri ba zaɓen shekarar 2027. Sakon Sale mai shinkafa unguwar Migiwa. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai ya ce, Allah ka ba mu shugabanni na gari.
Waɗanda ke son mu ba waɗanda muke so ba. Ibrahim akwai mai Fambeguwa ko ya ce, alakai mu zaɓen shekarar 2027 muna nan muna dakon ki jam'iyyar APC. To kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba. 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida na riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki akan madafiko ne kamata su ci ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanaki sun dawo 342 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a buga gaman katari babu kiran kuda gida ba tsigo su da kan madafiko ba mutuwa ba ta zo ta gabar sannan ke faɗa da akan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsiya hauro biya da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba sai kada komiyar 'yan kwainu aiki za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa biɗin kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san betu ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.